Barka da zuwa Hausa Magic TV. Kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanya haka ne kawai za ka kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Barka da zuwa Hausa Magic TV. A satin da ya gabata ne muka kawo muku labarin wasu gungun 'yan ta'adda da ake zargin 'yan ƙungiyar IPOB ne masu taware na Biafra. A yau ne muka samu tattaunawa da CP Muhammad Indabawa kan matsalolin tsaro a Najeriya. Ga yadda ganawarmu da shi ta kasance.
Abun kan kuma an shiga wani hali na kakanika yi, saboda Allah idan dai har za a je police headquarters na state gaba ɗaya a yi wannan abun, to gaskiya kamar yadda mutane suke a shi cewa abubuwan sun da lalacewa gaskiya. Dan the last thing da aka iya zuwa ka yi, a ka iya zuwa division outside na cikin gari, amma dai police headquarter a cikin jiha har commissioner of police ya bari a yi wannan abun, kuma ka san abun da ke faruwa a sashin ƙasar nan, to gaskiya akwai matsala babba. To yanzu inda ya ce police haka, waye kuma ya rage? Haka ba wanda ya rage. Kuma a je a samu sojoji a wajen aikin sa a yi musu abin da aka yi musu, to abin sai dai kuma mu ta addu'a kawai, dan ba wani ni ba san me ke faruwa kuma gaskiya mu ya kuma duk wani tunani dai.
To a daidai wannan lokaci ita gwamnatin Najeriya da kuma hukumomin tsaro suna ta ikirarin cewa ana ɗaukar matakai, akwai tsare-tsare yadda za a murƙushe wannan matsaloli na tsaro. To kuma yayin da a gefe guda ake neman shiga yanayin ana kukan targaɗe karaya ta samu, saboda baya ga yankin kudu maso gabashin Najeriya, a yankin arewa ma dai abun za a iya cewa ba sauƙi yayi ba.
Eh to ai kukan tun da abin ya tsaya har ya ka bari shugaban kasan kare kan cewa gani a ƙasa, to mu dai mutane abin da muke so kawai mu gani abin ya lafa ko a gaskiya, amma a ce ana ta yin abu mu gani ba, to sai dai mu ce to mu zuba gwamnati ido ko mu cigaba da yi mata addu'a. To amma abin gaskiya yana ɗan daɗa rubuta, aka kula kullum dai a ƙasar nan sai an kashe mutum ɗaya biyu kullum, ba inda zai gari zai waye a ce ba a kashe mutum ba. Kuma yanzu gwamnatin kamar tana yawa ƙwarin, to amma dai ya kamata a ƙara ƙaimi gaskiya gaba ɗaya. Dan maganar da yake maka yanzu har yanzu ban ga ana jin ma ana wani recruitment na sojoji ko police amma ƙara lamba ɗin mutanen ba, ban ji ba gaskiya ko a ina.
Kenan za a iya cewa adadin jami'an tsaron yana daga cikin dalilan da suka haifar da wannan matsaloli?
A ƙwarai mako da suka tambayi kowa ka ji, dan mu ba mu kusa da ma abin da United Nations take so ba. Dan na jin kaga dai kamar Nigerian police ba su har yanzu ba su kai 400,000 ba. Ana magana mutum miliyan 1.80 a ƙasar nan. To police ba su sojojin Najeriya da sojoji da Air Force gaba ɗaya ba sun kai 1 miliyan ba. To ga akwai matsala ko gaskiya. Kuma abin rubuta yake da dai.
To 'yan bindigar da suka kai hare-haren baya-bayan nan ana kyautata zaton 'ya'yan ƙungiyar IPOB ne. A duk da cewa kotu ta haramta ta, an bayyana su a matsayin 'yan ta'adda, gashi har suna daɗa samun ƙwarin gwiwa ma. Shin ya kake kallon wannan al'amari? Anya ana ɗaukan matakan da suka dace?
A ban ga alama, saboda in ka kula su kansu dattijan arewa maso kuɗin ƙasar ma ban ji wani dattijai suna cewa suna condemning abubuwan da IPOB suke.
Kudu maso gabas kenan.
Yau ban taɓa ji ba wani dattijo ko 'yan siyasa kowa ya shigo da bakinsa kawai za ga na ta abin da lokacin da kuma a yi bela suna magana, amma dai yanzu ban ji suna condemning abin da IPOB suke ba. Su dai kawai an kashe a zo a ba da haƙuri shi kenan, a ce wannan abu ba za mutanen inda ba su da goyon bayan wasu a cikin garin su na gaskiya abin ba zai ba.
To me ce mafita?
A to mafita ni dai shawara ta ita gwamnatin tarayya ta kirawo manya-manyan sarakuna da 'yan siyasa na kudu maso gabas na Najeriya nan gaba ɗayansu. Shugaban ƙasa ya tambaye su me yake faruwa ne, ya ji me ra'ayin su a gaskiya ba ɗaya da ɗaya, ɗaya bayan ɗaya manya-manyan da ake to su ne jigajigan siyasa da kasuwanci da komai a kudu maso gabas, tambaye su me yake faruwa ne. Wataƙila a samu wasu su musu magana da shi da shi, wasu su za a iya gaya masu wasu abubuwan da ba su gaya mutane ba, ko za a iya maganin abu. Amma dai a yanzu dai kan an ga alama akwai wani prominent ɗan gurin da yake musu da yake wani magana yake kwaban su ba, tunda ai aya ne ba daga sama suka hau ba, ko a gaskiya da iyaye suna da me, ko a gaskiya suna shugabanni, ko a gaskiya ba.
Muna godiya da lokacin da ka ware muka tattauna da kai.
Na gode ma.
Kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanya haka ne kawai za ka kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kar ka manta kasance da Hausa Magic TV domin samun labarai.